وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka garin Tawa, a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wanda ya daidai da 25 ga watan biyar shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 9 da watan 12 shekara ta 2023. A wannan majalisin namu da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane mako, muna nan a cikin Surat Ali Imran, za mu tashi aya ta 38. Wannan shine darasi na 11 a cikin wannan sura, darasi na 79 a wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa, a kowace rana ta Lahadi ana kama wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kama sa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. Da waɗanda suke abubuwa daban-daban don ganin wannan tafiya ta samu gindin zama, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. A darasin da ya gabata mun faɗi tafsirin aya ta 33 inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Allah ya ce lalle ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam, haka ya zaɓi Annabi Nuh alaihi salam, ya zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salam, ya zaɓi Ali Imran akan sauran talikai. Allah ya zaɓi waɗannan gidajen ne saboda sun kasance abin da suka aikata ba ƙaramin abu ba ne ba wajen tabbatar da bautar Allah shi kaɗai, sannan da kore duk wani abu da za a bauta ma wanda ba Allah ba. Allah ya ce zuriyatan ba'duha min ba'd. Waɗannan gidajen zuri'a ce wadda sashen su suke akan sashe ta hanyar aikata nagarta da aikin ɗa'a da kauce ma abun da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wallahu sami'un alim, Allah Maɗaukakin sarki mai ji na kuma masani ne akan abun da bayu suke aikatawa. Iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran. Allah ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna ma al'ummarka lokacin da mata Imran ta ce, ya Ubangiji na, na yi alwashi ga abun da ke cikin ciki na ya kasance intacce, fataqabbal minni, a karɓa daga gare ni, innaka antas samiul alim, Allah kai ne mai ji sannan kuma masani akan abun da bayonka suke ciki. Wannan lokacin da take da wannan cikin, to ta yi alwashin cewa yayin da wannan ɗan ya zo duniya, to lalle za ya kasance ne intacce ko za ta kasance intacca, Allah kaɗai za ta bauta ma, da duk abin da yake na ɗa'ar Allah ne shine za a samu wannan yaron a ciki.
Allah ce falamma wada'at, yayin da wannan matan ta haifu, qalat, tace rabbi, ya Ubangiji, inni wada'atuha untha, na aihi wannan yariyan mace, walaysa zakaru wallahu a'lam bima wada'at, kuma Allah shine masani akan abinda ta haifa, walaysa zakaru kal unsa, amma da namiji ba ɗaya yake ba da diyamar ce. Wa inni sammaituha Maryam, tace sai dai na suna mata suna Maryam. Wa inni u'idhuha bika, kuma ina nema mata tsari gare ka ya Allah, ka tsare ta, wa zuriyataha, da kuma zuri'arta, minash shaitanir rajim, daga shaitan wanda yake jefaffe ko la'ananne. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, ubangijinta ya karɓi wannan addu'ar da ta yi da kyakkyawan karɓa. Wa ambataha nabatan hasanan, kuma ya bata tarbiya tarbiya ta gari. Wa kaffalaha Zakariya, kuma ya miƙa renon wannan yariya ga Annabi Zakariya alaihi salam. Kullama dakala alaiha Zakariya almihraba, ko wani lokaci Annabi Zakariya ya shigo wurin ibada nata, waje da inda harizqa, yana samun arziki a wurin Nana Maryam. Qala, ya ce da ita, ya Maryamu, anna laki haza, ya ke Maryam, ina kika samu wannan abun? Qalat, tace huwa min indillah, ai wannan abun na same shi ne daga wurin Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kuma Allah madaukakin sarki yana arzikitar da wanda ya so, wanda ya ga dama, ba tare da lissafi ba. Wannan su ne ayoyin da muka gabatar da su a satin da ya gabata. Daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki yake cewa hunalika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Na'am, Allah yake cewa hunalika da'a Zakariya rabba. A wannan halin ne Annabi Zakariya ya roƙi Ubangijinsa, ƙala ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, habali min ladunka zurriyatan tayyiba, kai mini kyauta daggare ka zuri'a tsarkakakka, innaka sami'ud du'a, kai ne wanda yake jin addu'a. Annabi Zakariya alaihi salam, Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa kowane lokaci ya shigo wajen Nana Maryam alaiha salam, yana tarar da ta da abinci, yana samun arziki a wurinta, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah yake ambata a cikin tafsirinsa, yana samun abun da ba a samun sa a lokacin sai ya same sa a wurin Nana Maryam. Sannan kuma abun da ba a samun sa a lokacin zahi ma ya same sa a wurin Nana Maryam. Duk wani abinci na musamman yana ganin shi a wurin Nana Maryam. Ya tambaye ta, wai ke, ina kika samu wannan abincin? Wannan Nana Maryam ta ce masa, daga wurin Allah ne wannan abincin na same sa. Sannan kuma Allah yana arzikitar da wanda ya so ba tare da lissafi ba. A wannan halin ne Annabi Zakariya alaihi salam yana da shauƙin dama ya samu ɗan ɗa, gashi shekaru sun yi yawa, gashi hurhura ta fito saman kansa, sannan kuma matarsa ba ta aikuwa. Duka an yi gwajin da ake a ce lalle wannan macen ba ta aikuwa, bakarariya ce. To shi kuma yana gurin ya samu ɗan ɗa wanda zai kasance majibinci lamarinsa, kamar yadda ya ce yarisu ne wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya, wanda zai gado na kuma ya gadi iyalan gida Annabi Yaqub alaihi salam. Allah ka sanya wannan abun da zan samu abun raida a gare ka. To Annabi Zakariya ya gana na Maryam fa halin take ciki da abun da ta samu, shi ma ya ga a bai kamata ba yayi ƙasa a gwiwa, ya kamata ya doge ya ta addu'a, ya gani shi ma mi Allah madaukakin sarki zai masa irin wannan hali. Allah ya ce hunalika, a wannan lokacin da Annabi Zakariya ya samu labarin ga inda Nana Maryam take samu wannan abubuwan nata, ya ce shi ma ai Allah na kowa da kowa na, mu ma muna ciki. Allah ya ce da a Zakariya rabbahu, Annabi Zakariya kawai sai ya kama kiran ubangijinsa, rabbi, ya Ubangiji, habali min ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka wadatar da ni da gare ka, ka bani kyauta da gare ka zuri'a wadda take tsarkakakka.
Mutum ya samu ɗan ɗa, wannan kyauta ce daga Allah. Haka Allah yake cewa ko ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah zai iya sa ka samu ɗiya maza zalla, zai iya sa ka samu ɗiya mata zalla. Allah zai iya baka kyautar ɗiya maza da mata, sannan yana iya sanya wasu mutane ba sa aikuwa. Kyauta ce daga Allah a sai ka samu ɗan ɗa. Dan haka ya ce habali min ladunka zuriyatan tayyiba. Allah ka bani kyauta zuri'a tsarkakakka da gare ka, innaka antas samiul alim. Allah kai ne mai ji sannan kuma sami'ud du'a. Allah kai ne mai jin addu'ar da bayu suke aikatawa suke yi a kowane lokaci. Annabi Zakariya ya nemi ɗan ɗa saboda ya zamanto farin cikin sa a rayuwa ta duniya, ya kasance ya samu tarbiya wanda zai iya zamantowa ya riƙe gida, sannan kuma duk wani aiki na ɗa'a ya ci gaba da shi. Wannan shine abin da Annabi Zakariya ya roki ubangijinsa. Sannan kuma samun ɗanɗa ko roƙon Allah ya baka ɗanɗa yana ɗaya daga cikin sunnoni na annabawa, sunnoni na bayan Allah na gari. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya hikaito hadisi daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyu rajulun mata wa taraka zurriyatan tayyiba ajara Allahu lahu mislu ajra amalihim wa lam yanqus min ujurihim shay'a. Duk wanda ya rasu ya bar zuri'a nagartatta, Allah zai ci gaba da bashi lada na waɗannan ɗiyan da ya bari suna aikin alkhairi ba tare da an rage musu tasu lada ba. Duk wanda ya mutu ya bar zuri'a tayyiba, zuri'a tsarkakakka, ɗiya na gari ka bari a rayuwarka, ɗan ɗa namiji ko mace, ɗiya maza ko mata ka bari nagari wanda ka bar su ka musu tarbiya ta gari bayan ka mutu, to waɗannan ɗiyan da ka bari zai zamanto lada gare ka a lahira, kana ta samun lada. Shine ake ce ma sadaqatun jariya, sadaka wadda ka mutu amma tana ta gudana a kabarinka, tana ta tafiya. Me yasa? Saboda waɗannan ɗiyan da kan tarbiyyatar da su. Dan haka shi ma ya ce habali min ladunka zurriyatan tayyiba. Allah ka bani zuri'a ta gari, zuri'a wadda take tsarkakakka, zuri'a mai albarka. Kenan idan ɗiyan da ka bari ba na gari ba ne ba, to dan kai ƙaunar cewa zaka samu wata lada a wurin Allah. Idan baka ba su tarbiyyar da ta dace ba, dan kai ƙaunar zaka samu wani abu a wurin Allah. Saboda manzo Allah yana cewa iza matal insan in qata min amalihi illa salasin: sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yaɗu lahu. Ko mutun ya bar sadaka mai gudana, yayi wani masallaci, makaranta, ayyuka na alkhairi, kai wani rijiya ko famfo, ko kuma kai mi kai bar ma dan ka bari dan da na gari wanda zai riƙa yi maka addu'a, ko wani ilimi da ake amfanuwa da shi bayan ka mutu. To dan da na gari da zaka bari da zai maka addu'a, to zaka samu lada ko da ko ka mutu a cikin kabarinka lada tana zo maka, zaka ƙara samun daraja a wurin Allah. Allah ya ba mu zuri'a tsarkakakka. Dan haka Annabi Zakariya ya roki Allah ya bashi zurriyatan tayyiba. Wannan Imam al-Qurtubi ya kasa a cikin tafsirinsa. Sannan yake cewa, inji Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin littafin sana Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, ya ce dallat hazihi al-aya, wannan aya tana nuna ala tana nuna sunnatul awwal, sunnatul mursalin was-siddiqin talabul walad. Tana nuna cewa sunna annabawa da manzanni suna neman Allah ya ba su diya, kuma sun kasance zuri'a ne tsakaninsu da juna. Allah ce wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ce mun sabakar manzanni kan danka, sannan mun sanya su su kasance suna aure, sannan suna da zuri'a, zuri'a wadda take nagartatta da suke roƙon Allah ya ba su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iske samari ya ce musu annikahu min sunnati, yin aure daga sunnata na, faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Duk wanda bai yi amfani da sunnata ba yayi aure dan ya samu zuri'a ta gari, to wannan baya tare da ni. Subhanallah. Wa tazawwaju, manzala ce ku yi aure, fa inni mukasirun bikum al-umama yawmal qiyama, saboda a ran tashin kiyama zan samu al'umma mai dimbin yawa. Manzo Allah yana amfani da mu a ran tashin kiyama mu yi yawa, wannan yana faranta ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya ce ku auri mai aikuwa saboda in samu wannan abun.
Wa man kana zu tawlin, manzala ce wanda yake da dukiya falyanka yayi aure. Kana da dukiya to kai aure, kana da dukiya ya aure, kana da wata, kana da mata to ƙara ɗaya su zamanto biyu, kana da biyu, kana da dukiya ƙara su zamanto uku, kana da uku, kana da dukiya ƙara su zamanto huɗu. Daga nan kuma ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, dama ka zo ƙarshe kenan. To wannan shine abin da manzo Allah ya ce, saboda an ce wanistata aminkumul ba'ata, wanda yake da abin riƙon mace to ya aure. Kenan kana da ɗaya kuma akwai abin riƙon biyu to ka ƙara wata, saboda akwai masu akwai diyawa. Kenan in ba a ɗauka bibi uku uku huɗu huɗu to wasu ba su samu wurin zama. To fa Allah ya ba mu ikon yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa man lam yajid, wanda bai samu abin da zai yi ba, fa alaihi bisawmi, ya ta azumi, fa inna lahu wija'un, saboda akwai kare kai a cikin yin azumi akan fadawa cikin banna. Dan haka samari sai a dukufa da azumi. Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah a cikin littafin sa ingantacce a ƙarƙashin wannan aya habbabi ya buɗe na cewa babu talabul walad, babi na in kana sa Allah ya baka ɗan ɗa ya za ka yi, duƙufa za ka yi zuwa addu'a. Ya kawo wannan aya ta Annabi Zakariya, rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ka hadisai wanda suke magana akan haka. Sun makala daga nan Imam al-Qurtubi ya rufe da cewa fal wajibu alal insan, abin da yake wajibi ga ɗan adam an ya tadarra ila khaliqihi fi hidayati waladihi wa zawjatihi bit tawfiq. Yace kullum kai ta addu'a Allah ya shirye maka da matarka, Allah ya shirye maka da ɗiyanka, Allah ya sa su dace akan abin da yake daidai. Wal hidayatu was salah wal afaf war ri'aya wa ay yakuna mu'inina lahu ala dinihi wa dunyahu. Yace kuma ka taimaki ɗiyanka, ka taimaki matanka akan su yi abu na rayuwar duniya da za su ci gaba, sannan kuma su yi abun da zai ci gaba da su a wurin Allah a tashin kiyama. Kenan ka samu zuri'a a wurin Allah, yi ƙoƙari ka tarbiyantar da su tarbiya ta gari ta har yayi musu addu'a. Matarka yi ƙoƙari yi mata addu'a, dan mi? Dan ita ma ta samu nagarta, ta samu ta zamanto ta gari. Idan ta zamanto ta gari kai ne zaka ji daɗi. Wannan ma ɗiyanka in suka zamanto na gari kai ne zaka ji daɗi. Da haka Imam Al-Qurtubi yake cewa ka yi ƙoƙari ka doge akan addu'a, Allah ya gyara ɗiyanka, Allah ya gyara maka iyalanka. Wannan shine jin daɗinka a duniya, shine jin daɗinka a lahira. Da haka Annabi Zakariya alaihi salam da ya ga abin da Nana Maryam ta samu a wurin Allah, shi ma ya zaka ya daga hannu yana addu'a, rabbi habali min ladunka zuriyatan tayyiba, Allah ka bani zuri'a tsarkakakka, innaka sami'ud du'a, Allah kai ne mai karɓar addu'a, wanda yake jin addu'a bayu idan sun yi kuma kai kana karɓar addu'a. Dan haka Allah yake cewa fanadatul mala'ikatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Na'am, Allah yake cewa fanadatuhul mala'ikatu, a wannan wurin sai mala'iku suka kira sa, wa huwa qa'imu yusalli fil mihrab, yana tsaye yana addu'a a cikin mihrabinsa, annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka bushara da samun ɗan ɗa mai suna Yahya, musaddiqan bi kalmatin min Allah, wanda zai gaskata wata kalma daga Allah, wa sayyidan, sannan ya zamanto shugaba, wa hasuran, ya kasance kamamme, wa nabiyyan min as-salihin, ya kasance annabi daga cikin mutane na gari. Wannan annabi Zakariya yana ta addu'a, yana ta addu'ar rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, yana ta addu'a, ya nace yana ta yi. Allah madaukakin sarki ya ce fanadatuhul mala'ikatu, nan take kawai sai mala'ika ta kira sa, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. A gaya maka cewa yana nan ne tsaye yana wannan addu'a ta Allah ka bani dan ɗa na gari. To Allah ya ce mala'ika ta kira sa akan cewa annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka bushara samun ɗanɗa, kuma ɗanɗan nan sunansa Yahya. Kaji fa, musaddiqan bi kalimatin min Allah, kuma zai gaskata wata kalma daga Allah. Wa sayyidan, ɗanɗan nan naka shugabana, wa suran, ɗanɗan nan naka kamamme na, wa nabiyyan min salihin, kuma annabi daga cikin annabawa na kirki. Duk wannan abun fa an yi shi na da yana cikin addu'a ta Allah ka bani ɗanɗa, aka masa waɗannan mayyan bisharori. Wannan ba ƙaramin abin mamaki ne ba da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ma Annabi Zakariya cewa addu'arsa ta karɓu tun wannan wurin. Mala'ika ta kira sa. Allah ya ce wannan mala'ika da ta kira sa, wa huwa qa'imu yusalli fil mihrab, ya doge yana ta addu'a, musai yusalli as-sala bi ma'ana addu'a, yana ta addu'a wannan da aka ambata mana ta farko, Allah ka bani zuri'a ta gari, yana ta yi. Allah ce mala'ika ta kira sa akan cewa Allah yana maka bushara samun ɗanɗa wanda sunansa Yahya. Katada yake cewa wannan magana da aka masa magana ce wanda yana jin sauti, yana jin sauti, mala'ika tana ce masa annallaha yubashshiruka bi Yahya, ai an karɓa maka addu'a, Allah ya baka ɗanɗa sunansa Yahya. Wannan Yahya, Katada yake cewa abin da yasa aka sa masa wannan suna, li'anna Allah ta'ala ahyahu bil iman, saboda Allah zai raya sa da imani. Shi aka sa masa Yahya, rayayye wanda zai rayu da imani. Wannan ne fassara ta Yahya. To Allah madaukakin sarki kuma a wasu ayoyi yake cewa lam naj'al lahu min qablu samiya, ba a taba suna ma wani mutum Yahya ba a duniya kan da Annabi Yahya. Babu wani da aka taba suna masa Yahya kan dan Annabi Yahya, to babu haka, sai dai a baya to kowa ya biyo baya gare sa. Allah yake cewa wannan ɗanɗan da aka basa, sannan aka yi amfani da wannan kalma ta yubashshiruka, Allah yana baka bushara, abinda zai faranta maka rai. Idan aka ce wani an masa bushara, to bushara a zance mafi yawa da aka amfani da ita shine abun da yake faranta ma ɗan adam rai. Duk da a cikin Alƙur'ani an ga an kata inda Allah yake cewa fa bashirhum bi azabin alim, Allah ya ce a musu bushara da mi, sai aka ce da azaba mai raɗaɗi, saboda kamar abin faranta rai amma kuma azaba ce. Amma mafi yawa na inda bushara take zawwa abun faranta ma ɗan adam rai, to wannan shine ɗan adam ake amfani da wannan kalma ta bushara. Allah ya ce bi Yahya musaddiqan bi kalmatin min Allah, wannan ɗanɗan naka zai gaskata wata kalma daga Allah. Wannan kalma daga Allah, malaman tafsiri mafi yawa sun tafi akan cewa shine Annabi Isa alaihi salam. Annabi Yahya shine na farko da ya fara raida, ya fara amintuwa, ya fara gaskata abinda Annabi Isa ya zo da shi a cikin mutanensa. Annabi Isa ya samu gwagwarmaya kamar da za mu ga a cikin wannan sura, to Annabi Yahya shi ya kasance tare da shi. Allah ya ce Annabi Yahya wanda tun kan ma a ɗauki cikinsa Allah yake ba da labarin cewa zai gaskatar da Annabi Isa. Mun gane abin da ake nufi nan duka, shi ma ba a ma haife sa ba fa, ba a ma ɗauki cikinsa, yanzu na aka masa bushara, amma an ce masa ɗan nasa ma in ya zo duniya zai gaskata wani annabin Allah, shi ma annabi na kuma zai gaskata wani annabin Allah. Kenan bushara akan bushara. To wannan Allah yake cewa zai gaskata kalmatun min Allah. A ambace ta da kalmatun min Allah saboda Annabi Isa ya samu ne da kalmar kun fayakun. Wannan kalma ta kun fayakun ita ce samuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah madaukakin sarki yake cewa musaddiqan bi kalmatin min Allah wa sayyidan, sannan wannan dan naka shugabana, kamar yadda Abu Aliya da Rabi bin Anas da Qatada da Sa'id bin Jubair da sauran malamai suka ce hakim, dan naka zai kasancewa mai hikima a cikin duk abin da yake yi, to baya yiwa ya abin da ba daidai ba. Waɗansu malamai suka ce akan cewa sayyidan fil ilmi wal ibada, shugaba na a ilimi sannan shugaba na a ibada. Dan nan naka sayyidan, shugaba a ilimi ba wanda zai kai gare sa a zamanin sa, sannan kuma a ibada ba wanda zai kai gare sa. Waɗansu malamai suka ce a'a, fi kulqihi wa dinihi, a cikin tabi'unsa ba wanda zai kai gare sa, a cikin addininsa ba wanda zai kai gare sa. Kenan dai kun ga shugaba na a cikin ayyuka daban-daban, shugaba a addini, shugaba a ilimi, shugaba a tabi'u na gari.
To duk wanda aka ma bushara tun ma nan aka tsaida dan dan nan naka iya zo duniya zai gaskata kalma daga Allah, sannan zai kasance shugaba a ilimi, shugaba a tabi'u na gari, shugaba a bin Allah a ibada. To ai daga nan ya zama to zuriyatan tayyiba ko? To ba nan ba Allah ce wa hasuran, sannan kaman mena bai fadawa cikin zina, bai fadawa cikin saba Allah. Wannan kalma ta hasur malaman tafsiri kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kaito da sauran malamai tun kan shi irin su Imam al-Baghawi akan cewa an ba ta fassarori daban-daban. Akwai wanda suka ɗauka akan cewa hasuran shine wanda bai iya zoma mace, waɗansu suka ɗauka hasuran shine wanda gaba ɗai baya da mani a jikinsa, waɗansu suka ɗauka kalmar hasur kalma ce wadda yabo ne ga Annabi Yahya akan cewa baya fadawa cikin alfasha, yana da ƙarfin yin abun da yake bai da kyau, amma yana hana kansa ya aika ma alfasha, da haka aka kira shi da suna hasuran. Wannan shi yafi zamantowa yabo ga annabin Allah, kamar yadda Imam Qadi Iyad a cikin littafin sana Ashifa yake cewa ilam anna sana Allah ta'ala ala Yahya annahu kana hasuran laysa kama qalahu ba'duhum. Yace ka sani fa abunda waɗansu malamai suka tayi akan cewa kalmar hasur da Allah ya ambace ta ga Annabi Yahya ba kamar yadda wasu suka ce ne ba, baya da sha'awa ta ɗiyamace, baya iya zo ma ɗiyamace. Wannan kalma cewa baya da sha'awa bai iya zo ma ɗiyamace, yace hazihi naqasiyatun wa aibun, wannan naqasu ne da aibu na ɗan ɗa namiji, a ce bai iya zo ma mace, bai da abun da zai zo mata, wannan aibu ne da naqasu da ɗan adam wanda ma ba annabi ba, to balantana annabi Allah. Yace fala taliqu bil anbiya, dan haka wannan kalma ta cewa bai iya zo ma mace to bata ma dace ba da annabawa alaihimus salam. Wa inna ma ma'anahu, yace abunda muke ga ma'anar kalma ta hasur annahu ma'sumun min zunubi. Na farko Annabi Yahya bai abuka ma zunubi bayan ya san da cewa zunubi na mani annafsahu min ash-shahawati, bai abukawa cikin sha'awa bayan ya san da cewa haramun ce. Wannan shine kalma ta hasur inji Imam Qadi Iyad a cikin littafin sa na Ashafa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Yace wannan kalma ta hasur kalma ce ta yabo wanda aka masa, gashi da sha'awa amma bai iya auka ma abin da Allah ya haramta. Wannan shine cikar yabo da Allah madaukakin sarki yamma annabi Yahya. Allah ya ce wa nabiyyan min salihin, kuma zai kasance annabi daga cikin annabawan Allah, daga cikin mutane na gari. Kaga wannan bushara ta biyu ce, ta farko za a same sa, ta biyu zai zamanto annabi. Kenan ya samu abin da yake da buƙata, ya rusuni waj'alni min ladunka waliya, ya rusuni wa yarsu min ali Yaqub. Gashi ya samu wanda zai zamanto waliyin sa bayan bena, ko yana nan ga dan ɗana wanda zai zamanto yana kula da lamurana ko na tsufa, sannan kuma ya zamanto zai yi gadan sa, gadan gida annabta da gadan abun da Annabi Yaqub yake a kansa. Kaga wannan bishara ta tabbata. To Annabi Zakariya lokacin da ya ji haka, a ni yanzu in aihu shekara ta 120, in aihu mata ta shekara ta 80 da goma, an ce ma ba ta aihuwa, kuma gashi zan samu ɗan ɗa. Sai ya ce ala rabbi.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Na'am. Qala rabbi, yace ya ubangiji na, anna yakunu li gulamun, ta ya za a yi na samu ɗan ɗa, wa qad balagani al-kibaru, kuma girma ya kama ni, wa imra'ati aqiran, sannan matata ba ta aihuwa. Qala, Allah yace da shi kazalika Allahu yaf'alu ma yasha, haka Allah yake aikata abun da ya nufata. Annabi Zakariya a wannan aya ba yana musun samun ɗan ɗana ba gare sa. Me yasa baya musun samun ɗan ɗa gare sa? Saboda ya gana na Maryam alaiha salam tana samun abun da ba a samu a lokacin nan, tana samun abinci a lokacin sanyi wanda ba a samu, tana samun abinci a lokacin zahi wanda ba a samu. In ma ta samu, da ya tambaye ta tace huwa min indillah. Kenan shi bai shakka komi akan cewa zai samu ɗan ɗa, wannan ba shakka bane yake yi. Dan haka yace rabbi anna yakunu li gulamun, Ubangiji, ya za a yi in samu ɗan ɗa, wa qad balagani al-kibru, kuma ga tsufa ya kama ni? Mun ga a cikin suratul Maryam me ya ce? Ce yayi ga hurhura a goshin, ga hurhura a kansa. Wannan kalma da ya ce qala rabbi, ya Ubangiji na, da wa yake? Mun ga Allah ya ce fanadatuhul mala'ikatu, mala'iku ne suka kira sa suka masa wannan bushara, kuma da masa wannan bushara ta zai samu ɗan ɗa mai suna Yahya, sannan shugaba kamamme, annabi daga cikin annabawa na gari. To sai ce qala rabbi, sai ce ya Ubangiji na, da wa yake? Da mala'ika yake ko kuma yana magana ne da ubangijin mala'ika? Malamai suka ce kamar Imam Al-Qurtubi ya kaito kalma ta ar-rabbu, duk wani wanda yake shugaba ana iya kiransa a haka. Nan kamar yana cewa ne, ya shugaba na mala'ika, ya za a yi in samu haka? Wasu malamai suka ce a'a, ya san wa ya turo mala'ika, shine Allah, saboda ya ce mi mala'ika da ya zo ya ce bayan ya zo, wa huwa qaim anna Allah yubashshiruka, Allah yana maka bushara. Kenan mala'ika turo sa akai, dan haka maganar da yake yi ba da mala'ika ba yake yin ta, yana magana ne da ubangijin mala'ika. Dan haka ya ce anna yakunu li gulamun, ya za a yi in samu ɗan ɗa, wa qad balagani al-kibaru, kuma ga tsufa ya kama ni, wa mar'ati aqir, kun matata ba ta aikuwa. Duk wasu alamomi na nuna ɗan adam bai aikuwa sun tabbata gare sa. Duk wasu alamomi da suke na cewa ba zai aiku ba, ga sunan gare sa. Gashi ya tsufa shekara 120, matarsa shekara 80 da 10, to kuma an ce masa zai samu ɗan ɗa. To kaga dole wannan abun ya ɗan basa mamaki kaɗan, amma ba mamaki na mamaki wannan abun ba zai yi ba. Kowa ya zai ba wannan ba ne mamaki. Mamaki shi na abun farin ciki. Kamar kai na kana na aka ce maka, a ai Malam Lukmanu an yi nomen ka minister na matasa. Yake ce ni Lukmanu, ba wai kana ga abun ba zai yi ba ne ba. A'a, kana ga kai yanzu ai maka minister, ai na kusan kamar sai kai shi kabi ne. Mu ma da kenan ina ga ba za a amince da mu ba. To Allah ya tabbatar suwa. To mu ji conseil des ministres na gaba kenan. To wannan abun kenan ba mamaki ba yake yi, yana mi ne, yana nuna cewa wannan abun fa zai yi, amma kuma ƙaƙa duka asbabu na samun ɗan ɗa babu su. Dan haka ƙala, sai Allah ya ce da shi kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. Haka Allah yake aikata abun da ya ga dama ya so, abun da bai yiwa kuma Allah ya yi shi. Wannan ba abu ne ba mai girma a wurin Allah. Nana Maryam ta samu abinci tace daga wurin Allah, kai ma samun ɗan ɗa, kai ita ce ma babu wani sababi wanda za ta samu wannan abincin. Da a ce akwai icce kusa gare ta wanda bai da ɗiya yayi ɗiya a lokacin, sai a ce akwai sababi ko? To kai kuma ga sababi, ga ka namiji kuma ga matarka, to kenan duk sababi ya taru, amma tsufan da kuka yana kuna ga kamar aikuwar ba za ta yi ba. To wannan abun dan haka Allah ya ce wannan abun da Annabi Zakariya ya ce ya zai samu ɗan ɗa, sai Allah ya ce haka yake aikata abun da ya so. Kaga samun aikuwa a wurin Allah kyauta ce, kamar yadda ya ce Allah amina kyauta. Dan haka bai dace ba duk wata kafa da za ta zo maka ta aikuwa ka ce ka taushe ta. Amma matarka aihuwa wai dan ta bar allura dan ta bar aihuwa, wannan ba ƙaramin cin amana ne ba da kanma wannan matan naka, saboda duk wani abu a ƙarshe zai koma ne gare ta, da zubar da jini, ta shiga rashin lahiya, ta ana son a samu ɗan ɗama a kan samu, saboda kun ma Allah dubara, to Allah gaba ɗaya sai shi hana ku abin da kuke so. Da haka in Allah ya tashi hito da ɗa duniya, ko allura dubu aka yi zai zo. Da haka yin wani allura cewa ba za ka aihu ba, kai namiji da ka sake rai ka kama da wannan abun, ko da gidansu an ce ta tai ka ce kai baka yarda ba, kai ne miji, kai ne mai inci a kanta, ba waɗanda suke iyayenta ba bayan tana matarka. Da haka Annabi Zakariya Allah ya ce Allah haka yake aikata abun da ya so. Da haka qala rabbi ij'al li aya.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Na'am, qala sai ya ce rabbi ya Ubangiji na ij'al li aya. Allah a sa mini wata alama wadda zan gane cewa matata ta ɗauki ciki. Kala Allah ya ce da shi ayatuka, alamar da zaka gane haka, Allah tukalliman nasa salasata ayyamin.
A kwanaki guda uku ba za ka iya yi wa mutane magana ba illa ramza, sai dai ishara. Wazkur rabbaka kasiran, sannan ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa. Wasabbih, sannan ka yi yin tasbihi bil ashi wal ibka, alammaci da kuma sahiya. Wannan abun da Annabi Zakariya ya ce kenan lokacin da ya ji bisharar samun ɗanɗa, saboda zuciyarsa ta samu natsuwa, ya roƙi Allah wannan abun. Kamar yadda muka ga Annabi Ibrahim a cikin surat Baqara ya roƙi Allah ya tayar da matacce ya gani. Allah ya tambaysa, awalam tu'min, shin baka yi imani da cewa ba in ni kashe ɗan adam ina iya rayar da shi? Yace bala walakin liyatma'inna qalbi, Allah na ce haka ne don zuciyata ta samu natsuwa. To shi ma Annabi Zakariya ya ce wannan ne saboda zuciyarsa ta samu natsuwa akan cewa matar shi ta ɗauki ciki. Annabi Zakariya Allah ya ce da shi, ayatuka, alamar da zaka iya gane cewa matarka ta ɗauki ciki, Allah tukalliman nasa salasata ayyami, ba za ka iya mutane magana ba tsawon kwanaki guda uku illa ramza, sai dai ishara. Wannan yana nuna Annabi Zakariya na farko lafiyar shi lau, amma koda ya so ya magana ba zai iya magana ba, sai dai ka tambaye sa ina kaza ya maka ishara. Ga baki amma babu magana, saboda mi? Allah haka ya sanya wannan alama ta zamanto a gare sa. Kaga wannan ita ma ishara ce mai girma, kuma raddi ga Yahudawa wanda suke ga dole sai an samu wani sababi kan da a samu musabbab. Amma nan ga baki amma bai iya magana, kuma da kwana uku suka wuce kuma ya dawo yana magana. To waye masa haka? Allah. Da haka magana wannan duk ana ta shinkida ne akan Annabi Isa da za a ambata a gaba. An shinkida ce ake kenan yanzu kun ji abin da ya faru fa kenan. Dan haka labarin Annabi Isa da zai zo a gaba, to a nan ba wanda abin zai rude ma kai ya gane cewa abin ba zai yi ba. Ga Annabi Yahaya ya samu kuma bayan iyayensa sun tsufa, dan haka kuma alamar zawarsa duniya shine babansa bai iya magana tsawon kwana uku, bai iya magana illa ramza, sai dai ya riƙa yin ishara. Duk abin da aka masa ishara ce zai yi. Allah ke cewa zkur rabbaka kasiran, ka riƙa ambatan Ubangijinka ambato mai yawa, wasabbih bil ashi wal ibka, ka riƙa yin tasbihi a lokacin yammaci da kuma lokacin sahiya. Muhammad Nasir Sidi a cikin tafsirin sa Tafsir Karimur Rahman yake cewa wannan aya mai girma tana nuna cewa rishin magana da Annabi Zakariya yayi ba alama ce ba ta rishin lahiya, alama ce na nuna Allah madaukakin sarki yana da buwaya, alama ce wadda take nuna cewa Allah madaukakin sarki yana aikata abun da ya ga dama, alama ce wadda take nuna cewa duk abun da Allah ya so haka zai faru, ko da ko kai dan adam kana ga abun kamar ma kaka zai faru, to Allah ya shirya komi kuma abun da ya so zai faru. Sannan kuma yake cewa wannan yana nuna raddi ga Yahudawa kamar yadda muka ambata, wanda suke ga dole sai an samu wani sababi kan da abun da zai haifar da shi ya zo a gaba. Sannan wannan abun da zai yi na kwana uku baya iya magana alama ce ta cewa matarsa ta ɗauki ciki. Kaje idan matan mutum ta ɗauki ciki me ya kamata shi? Allah ya ce wasabbih bil ashi wal ibkar, kan dan nan wazkur rabbaka kaseeran. Ashe dan samun dan da a ce maka matarka ta samu ciki, to me ya kamata kai? Wazkur rabbaka kaseeran, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kana azkar ko wani lokaci. Kuma addu'a ba ce ai kaɗan ba fa malam dan tawaye, saka ce kasiran diyawa ita yi, wazkur rabbaka kaseeran wasabbih bil ashi wal ibkar. Kullum kai ta yin tasbihi a lokacin safiya da kuma lokacin yammaci. Imam al-Qurtubi bayan nan sai yake cewa wannan kannan Imam Nasir Sidi bayan ya ambaci haka, kwanaki guda uku suka cika, Annabi Zakariya ya fito ga mutanansa, shine Allah yake cewa fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Daga nan aka fara masa ya kuzul kitaba bi quwwa. Imam al-Qurtubi yake cewa wannan aya dalili ne akan cewa ishara ita ma ga wanda bai magana kamar magana ce. Wannan ya ce kuma haka ne mafi yawan malaman fiqh suka tayi akan ta da kuma malaman hadisi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da imanin wannan baiwa da aka tambayta aina Allah, ina Allah yake, Ta ce bis sama, ta ɗaga kanta sama. Manzo Allah ya ce ita ka hafa innaha mu'mina, an tabbatar mata imani ta hanyar yin ishara da kanta ta ɗaga sama, kenan Allah yana sama. Kenan duk wanda bai iya magana yayi ishara, to wannan an tabbatar da magana kamar yayi magana ne. Dan haka wanda yake bebe ko wanda yake kurma yama matarsa haka, nawa kenan? Dai yayi haka ya cike ko? To amma kai in kai haka, to sai an tambaye ka me kake nuhi da haka nan. Amma wanda shi ishara ce yake yi, to an tabbatar masa cewa lalle isharar nan da yayi ta tabbata akan abun da yayi. In dai bai iya magana yayi ishara, wannan ishara kamar magana ce yayi. Daga nan yake cewa Imam Abba ya tafi akan cewa wannan abun da Annabi Zakariya ya kama sanashin magana kwana 3, ya ce kai azumi ne ya ɗauka na tsawon kwanaki guda 3, cewa azumi ne ya ɗauka na kwanaki guda 3. Kuma a wancan lokacin idan sun ɗauki azumi ba a magana, idan ka ɗauki azumi to kawai sai dai ka ga bakinka ba ka iya magana, sai dai ishara. To wannan magana yake cewa ta yi nesa da abin da yake daidai, saboda ba inda ta tabbata a cikin nusus. Allah madaukakin sarki yake cewa game da Annabi Zakariya, wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni farda wa anta khairul warisin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce Annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa akan ya samu ɗan ɗa. Allah ya ce muka karɓa masa wannan addu'ar tasa. Me yasa? Innahum kanu yusari'una fil khairat, saboda suna yin gaggawa wajen aikata aiki na alkhairi. Wa yad'una na ragaban wa rahaban, sannan suna roƙon mu, suna kwaɗayin abun da ke wurin mu, kuma suna jin tsoron azabar mu, inji Allah. Sannan sun kasance masu kushuri a cikin abun da suke yi. Dan haka ɗan adam yayi addu'a abana wanda ya tabbata ga shari'a. Addu'a ta kasu kashi biyu, akwai abun da ake ce ma addu'a ibada, sannan akwai addu'a mas'ala. Addu'a ibada kamar mutum yayi sallah, kamar mutum yayi azumi da sauran abubuwa wanda shari'ar musulunci ta dolenta maka. Sannan akwai du'a'ul mas'ala, addu'a wanda za ka roƙo Allah ya baka wani abu, kamar yadda Annabi Zakariya ya roƙi Allah ya basa kyautar ɗan ɗa. Wannan sunanta du'a'u mas'ala. Idan kana son Allah ya karɓi addu'arka, ya biya maka buƙatarka, to akwai abun da ya kamata ɗan adam ya riƙo akan su wanda ake ce ma asbab ijabud da'wa. Idan kana son Allah ya karɓa maka addu'arka, to akwai wasu abubuwa da ya kamata ka riƙe. Ba haka ne ba zaka zauwa ka ce Allah amun kaza kuma a maka. A'a, akwai abun da ya kamata ka riƙe wanda in kana son Allah ya karɓa maka addu'a. Abu na farko, akwai abubuwa wanda suke a bayyane, sannan kuma akwai abubuwa da suke a ɓoye. Daga cikin abubuwa na bayyane na karɓar addu'a, na farko akwai gabatar da ayyuka na gari, taqdimu a'malus salihah, yin ayyuka na gari kan dan kai addu'a, kasadaqati wal wudu'u was sala, kamar mutun yayi sadaka, kamar mutun yayi arwalla yayi sallah. Idan mutun yayi sadaka, Allah ina tawassuli don wannan sadakar da ni Allah ka biya mini buƙata ta kaza. Kayi arwalla, kayi raka'a guda biyu, ka kare, kayi addu'a, Allah don wannan sallar da ni Allah ka biya mini buƙata ta kaza. To zaka iya samun karɓar addu'a a wurin Allah. Abu na gaba, akwai istiqbalul qibla. Idan zaka yi addu'a ana son ka dibi gabas, ka dibi gabas, warrafu yadayn, sannan ka ɗaukakar da hannayenka sama. Ka yi arwalla, ka yi sallah, ka dubi gabas, ka ɗaga hannunka sama. To wannan yana ɗaya daga cikin asbab na ijabud da'wa. Wasana'u ala Allah bima huwa ahlihi, sannan ka riƙa yaba Allah, kana kuzuzuta Ubangiji, zaka samu abun da kake so a wurinsa. Ɗan adam ma kai ba ka samu abun da kake so, balantana ubangijin ɗan adam. Ya ake ce ma ɗan adam? Ba sai an gigita shi ba haka, an ce shi na ɗan zaki, ɗan giwa, sai ga ya ɗauka ya ba da. Ubangiji fa yana so ka yaba sa. Da haka Annabi Zakariya kana jin fa abin da yake ta cewa rabbi rabbi rabbi, haka kadai yake ta cewa ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Wannan yabo ne ga Allah. Me kake so da Allah?
In kuɗi kake so, ka roƙi Allah da sunayensa wanda suke na ka kuɗi na arzikitawa, ya razzaqu rzuqni, ya kai mai arzikitawa ka arzikita ni. In ilimi kake so, ya alimu allimni. In jarabawa kake so ka ci, to shi ma kai tai. Duk abin da kake so kai tai. In kuma aure kake so kai, kaga sai dai ka roƙi kuɗi ina ga. To duk abin da kake so na Allah ya tsare ka ne, sai ka roƙi Allah da cewa ya kai mai tsare bayansa, Allah ka tsare ni. Komai kake so ka roƙi Allah da irin wannan abun da kake so a wurin Allah. Duk abun da kake so za a yaba Allah da wannan abun, kuma idan ka roƙe sa insha Allah za ka samu karɓa addu'arka. Sannan kuma daga cikin asbab ijabu da'awa akwai yin addu'a musamman a cikin ukun ƙarshe na dare. Mutum ya tashi wajen ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 ya yi addu'a, to iya addu'a a wannan lokacin to lalle tana samun karɓuwa. Saboda Allah da kansa yake saukowa a sama ta duniya a sulusin ƙarshe na dare, yana cewa ina mai son arziki a bashi, ina mai son a gafarta masa, ina mai son aljanna, ina mai son a tsare sa. To kaga kai kuma kana nan kana addu'a, to insha Allah zaka samu addu'arka ta samu karɓuwa. Sannan kuma akwai ranaku wanda ake so a girdada addu'a, musamman ranar Juma'a. Ranar Juma'a akwai wani lokaci wanda duk abin da ka roƙa zaka samu. Manzo Allah yana yin haka, lokaci ne ɗan kaɗan. Malamai suka ce ka ɗauki kowace awa ta Juma'a ka yi addu'a. Wani lokaci ka yi wajen asuba, wani lokaci ka yi wajen saye-saye, wani lokaci wajen hantsi-hantsi. Kul duk dai Juma'a sai dai ka kewaye awoyin Juma'a. Kaga dai duk yadda aka yi zaka kewayo da wannan lokacin, tunda ba a ga kowane lokaci na ba. Sannan akwai yin addu'a a lokacin da aka yi kiran sallah zuwa a tada sallah, shi ma lokaci ne na karɓar addu'a. Daga cikin abubuwa na batini wanda ake so mutum ya riƙe kan dai ya samu karɓar addu'arsa a wurin Allah, na farko akwai gabatar da tuba na ƙwarai, da kuma maida mu wanda ka zalunta zaluncin su, to wannan fa sharaɗi ne na karɓar addu'a. Daga nan kuma ya kasance abincin da kake ci na halal ne, tufafin da kake saye na halal ne, abun da kake kasuwanci na halal ne. To idan kana mu'amala da haramun, to ba za ka yi addu'a ba Allah ya karɓa. Kamar yadda manzo Allah ya ambata ga wancan mutumin, ya rabbi ya rabbi, aka ce wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu la. Ya za a karɓa mai wanda haramta mamaye rayuwarsa? Haka idan haramta mamaye rayuwarka, lalle ko kayi addu'a, addu'an nan taka ba ta ma wuce kanka. Daga cikin abubuwa na karɓar addu'a akwai halarto zuciyarka lokacin yin addu'a. Dan ka zo kana addu'a kuma zuciyarka ba ta nan inda kake addu'a. Kana addu'a man zuciyarka na wani gida, tana wani wuri, tana shago. A addu'a ya addu'a zuciyarka tana tuna abin da kake roƙon Allah. Sannan abu na gaba, ka tabbatar da Allah zai karɓa maka wannan addu'a. In ka zo kana addu'a, dan kana addu'a kana cewa to bari dai mu gwada, da ka ce bari mu gwada, to ka gwade dai za shikenan wannan abun bai tahiya. Da ka ce ga magani aka ce sha, ka ce to bari dai mu gwada mu gani, to bai yi. Amma in ka amsa ya maka, to da yaƙinin Allah zai baka dama wannan addu'a za ta tafi, wannan maganin zai tafi. To idan ka zo kana addu'a, ka yi addu'a da aka Allah ce ya da'una na ragaban wa rahaban, shi ya san da addu'a za ta karɓu, saboda ya ga ta karɓu rina na Maryam, to shi ba ai shi ma ya dace ta karɓu, da haka yana da yaƙinin abin da ya roƙa Allah zai basa. Daga nan kuma akwai kankantar da kai da Allah da sauran asbab wanda mutum zai riƙe kan dai yayi addu'a Allah ya karɓa. Allah ya ba mu ikon addu'o'in mu su karɓu. To daga nan kuma Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa Annabi Zakariya wa zkur rabbaka kaseeran, ka riƙa ambatan Allah ambato mai dimbin yawa. Da haka babu abin da yayi ambatan Allah girma, da haka aka ambace sa wuri mai yawa a cikin Alƙur'ani, kuma aka ayi sa da yawa, ba a ce a yi sa kaɗan ba. Haka a cikin suratul Ahzab, haka a nan wurin. Da haka ake so mutum ya riƙe azkar wanda zai riƙe yi a kowane lokaci. Musulunci kaɗai yake da azkar cikin komi. In za ka fita daga gida aka ce ka yi addu'a Allah zai tsare ka. In ka shigo gida ka yi addu'a Allah zai tsare ka. In za ka cin abinci ka yi addu'a. In za ka zama ka yi addu'a. In ka shiga masallaci, in ka fita, in kana sama hayya. Musulunci kaɗai yake da waɗanga abubuwa makamai wanda ɗan adam zai amfani da su domin Allah ya tsare sa da duk wani bala'i.
Da haka waɗansu zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi, ai masu kuɗi sun tafi da lada mai ɗimbin yawa, sannan kuma sun mamaye komi da komi. Suka ce suna sallah kamar yadda muke yi, suna azkar kamar yadda muke, suna komi irin namu. Manzo Allah ce ba ku sai in ba ku abunda in kuka yi sa kuma za ku samu abunda wanda babu mai samun sa sai wanda ya irin sa. Manzo Allah ya ba su cewa ku riƙa yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ku riƙa ambatan haka za ku samu lada mai yawa. Kuma da masu kuɗi suka ji, to su ma kawai suka kama yi. Waɗannan mutanen suka dawo suka ce an ba mu mu kaɗai, kuma ga su ma sun kama masu kuɗi. Manzo Allah ya ce a ca akai sai wanda yayi irin naku, kenan ba a hana kowa ba yi. Da haka Allah ce, manzo Allah ce zalika fadlullahi yu'ti man yasha, ga kuɗi kuma ga azka. Da haka ka riƙe wannan da kyau. To waɗannan abubuwa na so da ya riƙa gabatar da su. Akwai azka wanda ake yi bayan sallah. Idan ka sallame sallah akwai azka, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, har ƙarshe. Dan a sallame sallah ka tashi ka fita, dan a sallame sallah ka ɗauki salula wa turo wa kira wai kaza, a'a, ka bari ka ƙara azkar minti 5 sannan ka tashi ka fita in ba da wani uzuri ba mai girma. Sannan in za ka bacci ma ka yi azkar, in ji manzo Allah. Ka aza hannayenka ka karanta falaq nas qul huwallahu uku uku ayatul kursi, ka karanta amana rasul, Allah zai tsare ka. Kuma kwanta da arwalla, wannan in za arwalla duka yara kowa a koya masa, har mata duk ko suna haida ne suna iya su yi, saboda wannan abun na kariya na. To haka ake so mutum ya riƙa yin addu'o'i, gakka bari a barka baya wurin azkar. Da haka wani ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwan addini sun mini yawa, aje jihadi ayi kaza, ban iyawa, na tsufa. Manzo Allah ya ce la yazalu lisanaka ratban bi zikrillah, ga harshenka ya sauka ya ce na ambata Allah kullum, ka riƙa ambata Allah kullum, ana jin kana ambata Allah. Wannan shine garkuwarka, sannan kuma jin daɗinka a duniya, sannan kuma jin daɗinka a lahira. Da haka Allah yake cewa wa may ya'sh an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytan wa huwa lahu qarin. Duk wanda bai ambata Allah to Allah zai hada sa da shaytan, shine zai masa aboki. Ko ina zaka shaytan nake tare da kai, amma in kana ambata Allah to shaytan zai kauce ya baka wuri. Allah ya ba mu iko ambata Allah da kyau, Allah ya ba mu iko yi daidai, Allah ya tsare mu da dukkan shari. Allah ya ce wasabbih, ka riƙa yin tasbihi bil ashi wal ibkar a lokacin marece, sannan kuma da lokacin sahiya. Wannan kenan a musulunci akwai azkarus sabah, sannan akwai azkarul masa. Ka riƙa yin azkarus sabah, ka riƙa yin azkarul masa dan samun kariya a wurin Allah. Wannan shine abunda Allah madaukakin sarki ya ambata ma Annabi Zakariya alaihi salam, kuma Allah ya basa wannan ɗanɗan nasa wanda aka masa bishara a kansa cewa ya samu ɗanɗa wanda yake nagari, wanda har Allah ya kira sa akan cewa wa barran bi walidayhi, yana ma ma'aifansa biyayya. Saboda me? Addu'a ta gabaci ma zawwashi. Saboda mi? Addu'a ta gabaci zawashi kan ya zo aka ce habali min ladunka zuriyatan tayyiba. Da haka mu ma ku riƙa yin addu'a, ku riƙa yin addu'a, Allah ya ba ku diya nagari. In matan ku na da ciki, ku riƙa addu'a Allah ya ba ku diya nagari. In ma ba su da, ku yi addu'a Allah ya ba ku diya nagari kuma ya gyara muku su, ya gyara muku matan ku. To ko wanda bai da aure shi ma yana iya yi, ya ce Allah ka bani zuri'a tayyiba. Haka za ka yi ta cewa saboda kana fata da Allah. To Allah ya ba mu zuri'a ta gari, Allah ya sa mu dace a duniya, Allah ya sa mu dace a lahira. Haka ba bai ana kallo. To abin da muka faɗa daidai Allah ya muna tarayyar lada gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Waɗanda suke da auraraki a wannan kwanakin, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya nuna mana lokaci lahiya. Yanzu kamar kun fara jin ƙira'a tana tashi daidai insha Allah. Akwai ɗan uwa Abdulaziz Komanda wanda yake tare da mu a kullum, Allah ya sa ya balaguro zuwa garin Maradi, muna addu'a Allah ya dawo da shi lahiya. Ɗan uwa sun masu kamawa wajen ganin wannan tafiyar ta miƙu da kyau, to Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wanda suke sayya dukiyarsu akan sayan abubuwa daban-daban, to Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya sayya gudunmuwa ko wace iri ta ƙarfinsa, ta dukiyarsa, ta tunaninsa wajen ba da shawarwari, to Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mu da muke zawwa mu halarto wannan wurin, Allah ya saka mun da alkhairi gaba ɗaya.
Masu wannan gidan da suka ba da dama a riƙa zauwa ana wannan tafsiri, Allah ya sanya musu albarka a zuri'arsu, ya tsare su da mu da duk abin da yake na shari, ya haɗa su da mu da duk abin da yake na alkhairi na Allah. Ga matasa nan gaba gare mu, gabas da yamma. Allah, waɗannan matasan ka shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ka zaɓa muna mata na gari, wanda ka baiwa Allah ka ba su zaman lahiya da matansu, wanda ka baiwa iyali Allah ka gyara waɗannan iyalan nasu, Allah ka ba su waɗannan iyalai su kasance farin ciki a gare su a duniya da lahira. Allah, akwai ƴan uwa da suka halarto wannan wurin, ga sunan, Allah ka taimake su a cikin ayyukan da suke yi gaba ɗaya, da mu duka a cikin duk abin da muke, Allah ka sanya albarka, Allah ka ɗaukakar da mu gaba ɗaya. Akwai ƴan kasuwa, Allah ka sanya albarka, ƴan boko, Allah ya ba da sa'a kan takardun da ake nema, kuma Allah ya sanya albarka. Na ga amince da kuwa ko? To, akwai 'yan gidan radio su ma da 'yan S media, su ne na gaba-gaba ai, wanda su dare da rana suna nan suna ma gabato mu kandan mu zo. Allah ya saka musu da alkhairi, da duk Malam Jabir da ekim kissa gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya taimake su a cikin duk abin da suke yi, ya tsare su da mu a cikin duk abin da yake na shari na Allah, ya haɗa mu da su a cikin duk abin da yake na alkhairi na Allah. Ka ba mu zaman lahiya dare da rana, sai aljanna firdaus makoman mu da iyayenmu gaba ɗaya. Allah ka gafarta muna. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.